العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mahalarta wannan taro mai ɗimbin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a farko, kafin in tofa kalmomin da zan tofa, kusan yau shine mabuɗi, ita ce ƙofa wacce za a shiga babban birni na Rabiul Awwal. Kuma alhamdulillah, bayanan da Khalifa Saidi Muktar ya yi da bayanan da Khalifa ya yi mana yanzu, wato wata manuniya ce cewa sau da yawa mu kanmu ya kamata mu fahimci cewa wai shin meye ma'anar maulidin nan ne ma? Meye ma'anar maulidi? Shi idan an taru yanzu yadda rawukan bayi nan suka haɗu, kowa nan gashi nan yana jin abin da ake faɗa, kuma zuciyarsa tana fassara abubuwa. Mai magana yana fito da ita, kowa gwargwadon ƙarfin nuraniyar annabi a zuciyarsa yana karɓar wannan saƙon. To me shi wannan taron, me shi? Me ake nufi da shi? Wannan shirin daga yau ɗin nan zuwa ranar 30 ga watan Rabiul Awwal, ko gwamnati tana da ikon ta iya kiyaye alƙaluman tarukan da za a yi irin waɗannan? Za ta iya? Ba za ta iya ba. To akwai dalili. Akwai dalili. Magana ce mai kaman kusa take amma ba a kusa take ba. Ka san mai ishiriniya yana yi wa manzo Allah wani yabo, yana cewa qaribun ba'idun fi hudahu wa sabtihi. Shugaba kai ka ce kusa ne shi, kaman abin a kusa da kai yake idan kana kallonsa hakan nan da idan. Amma idan ka buɗe wani shafin kuma sai ka koma magana shehu da ya yi, ya bi irin maganar su mai ishiriniya, sannan kuma sai ida wani fagen nasa daban shi kuma yake cewa wato shugaba sallallahu alaihi wasallam da na duba sai na fahimci cewa da yake cewa ifadatuhu minhu ilai fa halani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu.
Ba wannan ba ne, tare ta aka yi.
To ba sai ka dinga yi musu magana ba su wanda suke tarewa.
Na'am. A shehu yake cewa fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu.
Idhil isu la tujdi wal aqdamu dallat. Ce daga nan idan ka kallo shugaba ta wannan layin, sai ka ga da gaske dama ido ma zai iya ganin sa. Da gaske ɗan adam ya iya cewa na tashi na tafi gurin annabi? Ya iya?
Na.
Zai iya ba. To abin da yake akwai da na ce bayanan da khalifa ya yi darasi ne babba. Haka kuma ya kamata maulidi ya zama. Da yawa wani lokacin an yi taro, to har a yi a tashi ba a yi maulidi ba. Yanzu tun da khalifa ya fara jawabin nan, da Allah kaji ya kama hanyar sunan wani ɗan adam a nan gurin? Kaji an kamo maganar wani ana so a zo a sa shi a gaba a yi masa wata guga zana? To wannan shine maulidi. Shugaba, ina yawan faɗa cewa Allah ya kafa masa wasu tutoci guda uku a gabansa. Ya kafa masa wasu tutoci guda uku. Tuta ta farko ita ce sharhu sadri, alam nashrah laka sadraka. Tuta ta biyu ita ce wad'ul wuzri, shine wa wada'na anka wizrak. Tuta ta uku ita ce raf'u zikri, ce wa rafa'na laka zikiraka. To raf'u zikiri ɗin nan shi za ka ɗauka. Maulidi, wato Rabbul Izzati ya gaya wa shugaba cewa na ba lamunce maka wani abu, abinda na lamunce ma shine raf'u zikiri, shine daga ambatanka, daga ambatanka. Ka san a da sai a ce ma'anar raf'u zikiri a tahiya za a dinga faɗa sunanka, a wajen kiran sallah za a faɗi sunanka, malaman tafsiri na farko farko, a wajen kaza za a faɗi sunanka, wajen huɗuba za a faɗe ka. An yi abin iya inda ya tsaya kenan. Ka ji dai abubuwan da aka faɗa a yanzu. Yanzu wannan muhadarar da halifa ya mana, shekara nawa za a baka dama a ce ka je ka kwakulo wa'annan littattafan daga guraren da suke, ka zo kai bayani? Shekara nawa za ka yi baka samu ba? To abin da yake akwai jama'a, wato Allah ya yi mana baiwa, ya yi mana baiwa, ya ba mu shugaba, kuma shugaban nan kowa da yadda yake ganinsa. Shi shugaba lamarin Allah ne. Waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Cewa Larazumi ya ce ko a duniya ba a taɓa yi wa annabi yabo ba, to a nan an yabe shi. Mawaƙa a ce ba za ku iya cewa komai ba, yace to ko ba a ce komai ba, amma in an zo nan an yabi annabi. Waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam, kaga da Sayyidina Hassan ya tambayi Sayyidina Hindu dan Abi Halat, yace da shi so nake ka bani siffar kakana yadda take. To ka san a farko al'imamu a shi alƙali Iyad ya kawo tawagar waɗanda suka siffanta annabi, da idun kule sai ke cewa min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharar launi. To ran nan tambayar da sayyidina Al-Hasan jikan shugaba yayi wa sayyidina Hindu dan Abi Halata, ce ka gaya min ya kakana yake.
Sai ya ce da shi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ba zan fara daga kana a zaharar launi ba, ba ita ce farko ba. Akwai siffarsa ta farko da ita ya kamata a fara shimfiɗa. Ya ce kana fahman mufakhaman. Shi shugaba kenan. Wannan sai ka karaɗe mutanen duniya min awwalihim ila akhirihim, ba wanda yake da wannan siffar. Kana fahman mufakhaman. To me Hindu sai da na Hindu yake nufi? Shehu Ibrahim wato Shehu radiyallahu anhu shi ma idan zai ce to ni ma hanyar Hindu zan bi. Ce faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman. Ce shi shugaba a zatin kansa maɗaukaki ne, a cikin zatin kansa mai girma ne. Ka san jullum girman mutanen duniya ba a zatinsu ba ne. Wani abu ne ike zuwa kurin ya tsaya a bayansu, wannan abu yana faɗuwa su ma sun faɗi. Wani yana nan yanzu ana jin ƙarfin ansakuwarsa a zuciya, amma waɗannan takardu ne kurin su ne gatansa. Wallahi ba don su ba yana gefen titi a nan zai kwana, ba shi da komai. To shi shugabanmu ba da komai ike maɗaukaki ba, da zatin kansa maɗaukaki ne, amma ba mai gane shi a nan ba ma'abota zauki na sirrin Allah ba. Sannan kuma mufahaman a zuciyar halittu duka gaba ɗaya abin girmamawa ne. Duk wani makhaluki in dai an sa masa ruhi a zatinsa, in ya ga annabi ya san babba ne. Nan ba a maganar wai wannan musulmi ko kafiri, babu. Tunda yana cikin tafiya, limamin makiyansa Abu Jahal ya ce ya Muhammad. Shugaba ya tsaya ya ce wallahi inna la nukazzibuka, wallahi inna la nukazzibuka, walakin nukazzibu bima ji'ta bi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa qad na'lamu innahu yadiqu sadruka bima yaquluna. Na sani ya Rasulallah, ka ji mukamin samala. Allah ya ce na san abin da suke gaya ma ina damunka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya Rasulallah. Sai Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka, amma ka yi haƙuri ya Rasulallah, ba wani mahaluki da ya isa ya zo gaban ka ya ce kai ba gaskiya ba ne, kai gaskiya ne. Miswar ɗan Makhramatu ranar da za a fita yaƙin Badar ya zo ya samu Abu Jahal ya ce da shi ya ammi litukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazib. Amina, ina roƙonka ka bani bayani, wai shugaba Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Abu Jahal ya tashi ya duba gabar da yamma, kudu da arewa, ya gaban da su biyu ba kowa a gurin nan, ya dawo ya zauna ya ce da shi wallahi inna Muhammadan lasadiq. Ce na rantse maka shugaba Muhammadu mai gaskiya ne. Ya ce wa ma kazaba Muhammadun kad, ce shugaba Muhammadu bai taɓa ƙarya ba, in ji Abu Jahal fa. Saboda menene? Saboda wanda iyi shi ya sa raf'u zikir a gabansa, dole maki ma sai ya yabe shi. Ai sanin annabi sai an zaɓe kamala. Shi wannan halarar ta annabi Ba wai kawai in ka ga dama ka shigo ba ne, in ka ga dama ka fita, ba haka ake nufi ba. To shi Miswar ɗan Makhrama sai i tambayi Abu Jahal, ice to abin da ya ɗaure man hankali, ya aka yi ga shaidar da ka faɗa a kansa kuma ka fi kowa ƙinsa kuma? Abu Jahal ya ce da shi wannan bai shafe ka ba. Ba ka da ruwa da wannan, ba ka da ruwa da wannan. To kaga daga nan ka san cewa ikon Allah shi shugaba Allah ya mu kan a zamanin da ya rayu, a zamanin da ya rayu yanzu nan khalifa a Allah. A yanzu nan khalifa ya faɗa maganar saukar da karatu, saukar da wahayi. Kaga dai annabawa Allah ne musu wahayi, amma in ka ji wahayin shugaba ka san al'amarin ba no, ba abin ya wuce ƙarfin yadda za ka suranta shi. A nan dukkanin kira'o'in nan da wato huruf ɗin nan da aka saukar da Ƙur'ani sau ɗaya fa annabi yake faɗa. To sai a iya cewa ma ai wannan karatu ne. Yanzu ranar da ya zo fatahu Makka, an buɗe Ka'aba ya shiga, an buɗe Ka'aba ya shiga. Da ya shiga Ka'aba, a cikin waɗanda aka shiga Ka'aban nan da su akwai Sayyidina Bilal, akwai Sayyidina Falalu. Da aka fito kaga wasu suka bi Sayyidina Bilal. Da Allah da aka shiga Ka'aban nan me kaga annabi yayi? Yace muna shiga sai na ga ya tada sallah a kusa da al'amudin nan na cikin Ka'aba. Ya nuna wani gu ce a nan ya yi sallah raka'a biyu. Sai da na farar da Allah me kaga yayi a ciki? Ya ce to ni dai har muka shiga muka fito ban ga yi sallah ba. Ashe sai abin da aka ga dama za ka gani a tare da shi, sai abin da ake nufi da ku a kansa. Ka tafi ɓangaren yadda aka siffanta zatin annabi. Sahabbai wasu suka ce ai kafarsa in ya taka ƙasa ga baki ɗaya komai na kafarsa sai ya taɓa ƙasa. Wasu suka ce wallahi ba haka bane, idan ya taka za ka ga akwai inda baya taɓa ƙasa a ƙafarsa. Saboda me? Saboda shi na Allah ne. Shi an haɗa kishiyar juna biyu a tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilimin da yake cikin zatin annabi ya wuce hankalin bayi. Malam yanzu shi sa nake yawan jan hankalin 'yan uwa, idan ka ji za a yi zancen annabi ka nutsu da kyau. In ka lura zancen da za a yi ba zai gamsar da kai ba, ko kuma Allah ba zai yarda da wannan ba, kar ka saurari wannan, ka tashi ka tafi. Don gudun kada ka je ka yi barin tangaran ɗin da yake ruhinka ba zai gyaru ba wallahi. Idan mutum yi wa shugaba wasa, Ubangiji tarwatsa ruhinsa yake yi. In ya tarwatsa shi shikenan, ba zai ƙara gayyatarsa cikin komai ba. Sai ya dinga jin ma wani ƙarfi a zuciyarsa, kamar wani hasken ibada yake samu. Nan ku ba komai. Shugaba ba abun wasa ba ne. Shugaba muntahan magana ce. Shugaba sirrin Allah ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan lamarin shugaba sau da yawa idan mu ne da shi zai gaya mana abubuwan. Ai kaga babu wata irin fasaha da magana warwara Irin idan abu ya shafi mu zatinmu nan za a yi mana bayani. Yanzu ɗauki rabon gado, duk da irin sarƙaƙƙiyar lissafi, ka san Ubangiji ya raba gado yadda babu gyara tun daga farko har ƙarshe. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayayn. Ko haka aka dinga tafiya daki daki daki, wala kuma rubu'u kaza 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 kaza, gashi nan waɗannan su kuma a ba su a sudusi kaza, su ma kowanne aka ba aka rarraba dukkanin rabe-raben gadon nan aka yi shi. Idan lissafi ya zo yi, sai yi bayani warware yadda kowa zai gane. Ko faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun. Yanzu akwai dakikin da zai ce bai gane wannan ba? Eh, aka san dai ka gane me ake nufi. Allah ya ce wanda bai sami ikon yin ta wato hadaya ba, to ya azumi uku a can fil hajji, wasa ba'atin ya zo i bakwai idza raja'tum in kun dawo gida. Sai sake cewa tilka asharatun kamila, 10 fa kenan daidai wa daida. Waye bai gane wannan ba? To in kana so ka ji bayanin da ba za ka gane ba, sai ya zo zai kwararo a sararinsa kan halar annabi. In ya zo zai man shine shi yake cewa ifadatuhu minhu ilaihi fahalani mahayya rasulullahi. Yanzu ka duba, Ubangiji ba shi ne sarkin ƙarfi ba? Inna Allaha huwar razzaku zul quwwati almatin. Nan da mai Allah ya siffanta kansa ba da ƙarfi ba? Ya ce shi ne sarkin ƙarfi. Ai ko sarkin ƙarfin ne ko? Ko wanda dai zai ce awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Ai shi kansa kalmomin ma da aka yi amfani da su ai na ƙarfin ne ko? Ai ka san ba sauƙi a nan gurin ko? Anna samawati wal arda kanata ratqan fafatak, duk babu lidifi a cikin nan gurin, ko ba haka ba? Saboda ya nuna ƙarfin samala. A ce da sammai da ƙasai amanna suke, shine ya bara su. Yanzu ko katanga gidanku ya zaka yi da ita malam? Eh, amma kana jin abin da Allah ya faɗa. To cewa shine zulquwati, ai kaga ɗan adam ba zai iya gane ƙarfin Ubangiji ba, saboda ta'abiri ne rabbani ilahi. To haka sai ya kalli janibin annabi ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Sai mai gaban kuma kaji ya ce annabi ma fa ziquwatin ne ba. To wannan ƙarfin na annabi yake, baka gane ƙarfinsa ba? Yanzu nan halifa kana jin yana faɗar wannan zantuka da suke nuna tsantsan ƙarfin shugaba malam. Ka san shi zamani ma fa asalan shafe sunan bayi yake yi. Duk irin dabarunka, da irin shirinka, da irin tahaɗiɗinka, da irin bin Allahnka, kana ba da baya zamani ya fara goge sadarori na labarinka kenan. Wallahi tun ana ambatanka sai an dawo wanda duk isan labarinka shi ma ya mutu. Ana nan har sai tarihinka shi ma ya mutu. Wanda i karya wannan ka'ida sai shugaba Muhammad. Yanzu jirage sun fi 1000 suna nan suna nufin Madina yanzu. Gurinsa za a je. Yau Allah ne kaɗai ya san adadin yawan jiragen da sauka a Madina. Yau Allah ne san adadin waɗanda za a kwashe su daga cikin Madina. Wasu mintuna 10, mintuna 20, su kuma su koma gurbin wayannan. Za ka je ka tara an yi layi. Ana assalamu alaika ya Rasulallah.
Qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi. To abinda za ka yi, sai ka yi addu'a, kai ma Allah ya saka je ka shiga layin nan, ka je ka shiga wannan layi, saboda abin da yake akwai jama'a, wato duk yadda za ka yi ka suranta wa ɗan adam yadda al'amarin nan na shugaba yake, babu hanya, ba za ka iya ba. Domin dalili, saboda bayan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala kaga yayi magana biyu a kansa. Kar ka manta cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ko? To tunda ina nan ofis ɗinsa na cikin mu gaba ɗaya, Allah ce yake azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga fa ar-ra'ufu sunan Allah ne, ar-rahimu sunan Allah ne, amma Allah ya ce manzo Allah bil mu'minina ra'ufur rahim. Iya wannan layi biyun nan, in an ce fassara shi malam, in an haɗa duk halitta ba su iya bayanin wannan abu. Yanzu iyaka cewa laqad ja'akum rasulun, to billahi lazi nan gurin sai dai ka iya yadda za ka yi. Shi yasa nake yawan faɗa, idan misali da azumi aka zo nan gurin malami yana fassara Qur'ani, laqad ja'akum rasulun, ce wani manzo ya zo muku, to wallahi ba za ka kuma tafsirin ba, sai dai ka haƙura dan baka iya ba. Ka ce kurin manzo ya zo muku, wannan wasali biyun da Allah ya saka a jikin rasulun magana wasa ce. Kullum ina gaya wa mutane, ina cewa kalmar Allah ɗaya fa, saboda shine ziƙu watin, inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matinu. To kalmar sa ɗaya ta gagari ilimin bayi gaba ɗaya, ko ta gagari ilimin bayi duka. Yanzu da ice afala yanzuruna ila ibli kaifa khuliqat, ku kalli raƙumi yadda na yi shi. Iya wannan kalmomin za su iya ba wa ɗan adam dama ya iya ihada da ilimin da yake jikin raƙumi? Eh, ba su iya ba, ba su iya ba. Yanzu da Ubangiji ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at, wa ila sama'i kaifa rufi'at, ku kalli yadda na ɗaga rufin sama. Malam, ɗan adam zai iya gane nisan sama? Yau dai gashi nan kullum suna bayani, kullum suna bayani. Voyager 2 tun 1977 ya tafi, ina can yana ta gudu har yanzu, ina ta turo hotuna. An ce kwanaki ya turo, nima na gani a waya, ya turo hoton duniyanmu daga kilomita miliyan 20 da wani abu. Malam, kamar kwaye gero duniyarmu take, saboda wara fa'ana da Ubangiji yake cewa wa ila sama'i kaifa rufi'at. Ai kaga ba yaban sama ake yi ba ko? Ayoyi ne kurin yake kora mu mu je mu gansu. Kalma ɗaya, wa ilal ardi kaifa sudihat, ku kalli yadda na shimfiɗa ƙasa. Eh, ku kalli yadda ne ƙasa, in ji Ubangiji. Dunkulen duniyan nan tamu gashi nan kullum suna faɗa cewa a kasa ta gida 100, to kaso 71 duruwa ce ita wannan duniyar. Kaso 29 ne tsandaurin ƙasa. Mutum biliyan 8 ne suke rayuwa a duniya yanzu. To a cikin 29 nan har yanzu ba a ci kaso 4 ba a ciki. Kaga ashe taran ma sai an tafi kiyama ba a cika shi ba, saboda mai ƙarfi ne yi wannan aikin. Kuma a cikin kalma ɗaya tak da yake cewa wa ilal ardi kaifa sudihat, shikenan ya gama. To sai ka dawo, idan ya tashi zai fassara shugaba, yaya yake yi kuma? Eh, idan ya tashi zai fassara mana shugaba, ya ike yi? Cewa yake allazina Yattabi'una rasula annabiya al'ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila. Wannan duhu ɗin nan fa annabi ne fa mala Sidi Muhammadu ne fa. Duk wannan karatun manzon Allah ne. To izan shi zai fassaru?
Na.
Shine wata rana na sha gaya wa yan uwa, wani mutum yana zuwa gurin Shehu Ali Harazimi. A haka dai ka gan shi mahaukaci ne, kullum kowa mahaukaci ke ganin sa. In ya zo ya dinga wani karatu a nan ƙofar Shehu Ali Harazimi, duk ilimin ka ko digiri ne da kai ba za ka gane me yake karantawa ba, ba a fahimtar ma me yake cewa. Amma ran nan da izo ya zauna ya ce Allahumma salli ala man jalla an tafsiri. Take Shehu Ali Harazimi ya kama kuka ya ce a ɗauko alƙalami a rubuta. Fassara shine Allah ka yi salati ga annabin da ya fi ƙarfin wani ya iya fassara shi. Nan ka ce mahaukaci ne da Allah? Kaga ba mahaukaci ba ne. To saboda haka a Ubangiji tabaraka wa ta'ala lamarinsa akan annabi ba na wasa ba ne. Shi shugaba a gurin Allah akwai abin da ɗan adam yakan ce gagara misali ko? To ai shugaba kenan, ai shugaba Muhammadu kenan. Sai fa amma Allah ya yadda ka gano wannan abu, an bai yadda ba ba za ka ga komai ba, ba za ka gane ma komai ba. Yanzu saboda matsayinsa tun da itashi jama'a, na ce kalmar nan ma fa mai sauƙi ce, ƙwaya ɗaya ce. Ai tun daga ambaton sunansa ya kamata ɗan bayi dukanmu mu cire hulanmu a gabansa. Sunan da ya cira ibashi ya ce sunansa Muhammad. Ai daga nan an gama komai. Sunansa Muhammadu. Abin yabo ba a sannu sannu ba, abin yabo ba yankewa. Shi sa duk zamanin da aka zo zancen annabi, in ka ji ba yabansa aka yi ba, to ba shi ba ne gaskiya. Kuma wallahi tallahi ana yin abin da ba yabo ba, to an taro rigima da Allah. Allah ba zai saurara ko mutum ɗaya ba, ba zai saurara ba. Tun dai da iyalan gidansa, matan gidansa wanda ike son su, a faɗi shaida a ce ina son su. A zo magana a ji irin abin da Allah ya faɗa a kansu. Cewa fa yake ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ai annin Qur'ani ne ko? Ku ɗin nan fa ba irin sauran mata ba ne. Ba wata mace da ta isa ta zo ta haɗa kanta da ku. Ba Allah ne faɗa ba? Amma da aka ya ga za su taka masa wannan jallayin nasa, ai sai aka dawo kuma a sarar buhu in dallaka kunna an yi budilahu azwajan. A to da ta fa aka yi ɗazu babu kamar su duk duniya. Ya ce wallahi wanda suka fi ku zan bashi. To su waye su kuma wayannan? Haba malam. Saboda shi lamarinsa akan shugaba, wannan ka'idar da na ce yana yin faɗarta don bayi su fahimci abu, sai in iyakanmu ne. Amma idan zai zancen annabi bai ya lura da wannan ka'idar cewa wa ko za ku gane ko ba za ku gane ba. A abin da isa shi rasulun minallahi. Dan kaji an ce rasulun min anfusikum, ka ɗauka a kusa da kai yake? A'a, akwai sanda kuma ake cewa rasulun minallahi. Rasulun minallahi, shi daga Allah yake, shi na Allah ne, Allah ne. Kuma yana rayuwarsa a duniya Da an ɗan kwana biyu ko an ɗan gilma wani abu, sai Allah ya fito da wata alama ya ce ga alama nan. Sai a ajiye wata alama wacce dukkan wanda suke tare da shi ma sai sun shiga wani abu. Yana zaune, kaga sai na Umar, bainama na hannu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yace iz tala alaina rajulun shadidu bayad siyab shadidu sawad shari la yura alaihi asaru safar hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko sai na Umar ya faɗa, amma ƙarshe me aka ce? Ya Umar, a tadari mani sa'il, ka san mai tambayan nan na ran nan? Sai wallahi ban gane kowaye ba. Fa innahu Jibrilu, Jibrilu ne, Jibrilu ne. Atakum yu'allimukum dinakum. Yazo wannan zaman su kusa da annabi ya sa ƙarfin ganin mala'ikan ma aka ɗauke musu. Wahalarsa da in ɗan adam ya ga mala'ika ya mutu, to ku ba za ku mutu ba, saboda akwai ƙarfi, ƙarfi na sirrin Allah wanda Allah yake gaya wa annabi Musa. Kullum yana faɗi wannan. Annabi Musa shine mai attaura. Yanzu Halifa ya gaya mana allunan attauran ne, amma kawai sai ji ana cewa ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaituka al mutawakkila laysa bi fazzin wala galizin. Dudduba to waye ya ayyuhan nabiyyu ɗin nan? Annabi Musa tun da ya ji an ce wa hirzan lil ummiyina, sai ya gane fa ba da shi ake ba. Ashe shi wanda ake magana da shi saura shekara 2000 zai zo duniya tukuna. Da shugaba Muhammadu ake malam. To saboda haka babban kira da jan hankali a gare mu 'yan uwa, akwai magana wacce ya zama wajibi mu maimaita ta dan Allah. Kun ga yau muna farko farkon shigowar Rabiul Awwal, ana tafe ana tafe, yan uwa kowa zai yi ƙoƙari ya dinga yin taron maulidi. To idan za a yi maulidi, a bi matakan da a amsa kiran Allah da cewa girmama annabi ake yi. Wajen maulidi ba wajen wasa ba ne. Wajen maulidi waje ne da ake son ruhi ya rayu da mahabba da soyayya. Wajen maulidi, musamman kwanakin 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin, samari kuma wannan kira zuwa gare ku ne. Waɗansu suna fitowa a ran 12 ga Rabiul Awwal, ba irin fitinar da ba sa yi. Wannan ya kamata mu faɗi nasiha, mu kira junanmu, mu gane cewa wannan lokaci da ake fitowa don girmama manzon Allah ne. Amma ta ya za ka ga waɗansu suna yin wasu abubuwa wanda wannan abubuwan mutlaƙan ya fita daga da'irar hankali ma, kuma da da'awar ganin girman manzon Allah ne, da da'awar cewa an fito maulidi ne? Kara yi haka. Duk juyin da za a yi, kakkai wa shugaba wasa, ba a yi wasa, ba a yi wasa. Wannan kalma ta shigar da mu hankalinmu. Istajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzon Allah kujeru wanda ya zauna a kansu, wanda har a tashi alkiyama wani ɗan adam bai isa iya gane ƙarfin annabi akan wannan kujerun ba. Yanzu abin da ya faru a Ɗaifa, abin da ya faru a Ɗaif, ya je aka dinga jifa har sai da ƙafar shugabanmu ta dinga jini, abubuwa suka yi zafi. Don ka gane ƙarfin lamarinsa da irin alamomin da Allah yake ajiyewa. Me ya faru?
Cewa i a ɗauko shi a hau da shi, a hau da shi sama. Yanzu tafiyar saman nan, tafiyar Isra'in nan za ta ganu? Za a iya gane ta? Ba za a iya gane ta ba. Tafiyar Isra'in nan ba za ta ganu ba. Kuma ya yi haka ne da shi don kowa ya koma hankalinsa, kowa ya shiga hankalinsa. Manyan masana masu ƙarfin ilimi da abin yi duki kwakwalwarsu cewa suka yi gaskiya wannan mafarki ne. Ce to an sallame ku, ba mafarki ba ne, abin ya fi ƙarfinku, to ku ɗan ja da baya, ku kyala wanda za su ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza. Yawa, to ku kyala wa'annan su yi magana. Amma ku a ganin ku wasu suka ce a'a, ai a bacci aka yi wannan tafiya. A ciki har sai da aka samu tawaga waɗanda sahabbai ne, suna cikin jama'a sahabban annabi, amma ƙarfin lamarin ya sa suna ganin cewa wannan fa a mafarki aka yi tafiyar nan. Kuma ba a mafarki ba ne, a wannan alam ɗin ne, a jikin wannan zatin nasa aka ce ya hau sama, aka keta sammai wacce ta gagari ɗan adam yau ya gana inda take. Amma ya ce muna fara tafiya sai ga mu a sama ta ɗaya. Ya ce da na ga dama ma sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma, don yana gaya mana munan da za mu zo baya, domin ba a san a inda sama take ba yanzu. An san dai sama'u duniya, amma ina ne rufin sama da Allah ya ce rafa a samka fasawaha, ina ne? Ba wanda zai gane. Wanda iganta shine shugabanmu. Ya ce muna fara tafiya sai ga mu a sama ta ɗaya kurum, da na so ma sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Aka wuce ta ɗaya, aka wuce ta biyu, aka wuce ta uku, aka je har ta bakwai, aka je Sidratul Muntaha. Ya ce da na dinga tafiya ina tafiya ban tsaya ba hatta zahartu bi mustawa, sai da na je mustawa. Tun da ka je na cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi. To ka ratse masa, kai masa ladabi, kai masa ladabi. Nan gurin ya fi ƙarfin kowa da kowa. Kai masa ladabi, so shi. Isa Allah ya ce wallahi sai an so shi sanda ya fi ƙarfin mizani, sanda da za a ce ka so shi sama da mahaifinka da mahaifiyarka da 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka da danginka da kuɗinka da kasuwarka da kantinka da gidanka, duk sai ka zuba su a baya. Allah ya ce in naga ɗaya ya sha gaban shugaba Muhammadu sai na ƙona ka. Malam, kuɗinka ko na nawa ne a kansa ka yadda su ƙare ba komai. To saboda haka 'yan uwa, farko abin da nake so in gaya mana, idan duk sauran bayanai baka riƙe ba, to ka kama wannan ka riƙe cewa shugaba ba abin wasa ba ne. Kuma shugaba Allah yana so ka rayu da shi a zuciyarka, ka rayu da shi a zatin jikinka, ka rayu da shi a cikin ɗabi'o'inka. Mu'amala duk da za ka yi da kowa, ka fara ka hasko fitilar shugaba ta dinga haska maka cewa ga yadda za ka yi mu'amala da kowa. Ka dinga yi masa salati, ka zama tauraro a nan. To billahi lazi Allah zai buɗe ma ƙofar da wani baya ganin abin da kake gani. Saboda haka lallai yan uwa, farin ciki ya tabbata a gare mu. Mu so annabi, so annabi. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa mala'iku ya ce wannan shugaba Muhammadu da kuka gani shine farkon bainan nas, shine rariyar tace bayi a gurin Allah. Yace duk wanda kaga ya tsira to ya bi wannan. Lokacin shugaba yana rantsawa, mala'ika Jibril ya zo yake taiwa sauran mala'iku Lecture kan shugaban. Ke kar ku saba masa, idan an saba masa ba za a gama lafiya ba. Duk waɗannan abubuwa da aka ajiye alamomi ne. Yanzu ranar da ya ce da Abu Huraira, ɗauki takalmin nan ka fita da su, ai alama ce ko? Ɗau takalmin nan ka fita da shi, abinda za ka yi ka dinga nuna wa duk wanda inda musulmi ne, ka nuna masa wannan takalmin. In ka nuna masa an gama, zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Takalmin fa da ya taba kafarsa, ba ma hula ba ta sama, na ƙasa takalmi, ranar takalmi. Sayyidina Abu Huraira da ya fito da takalmin nan ya taho, suka gamu da Sayyidina Umaru. Kaga shugaba? Ce na gan shi. Ai na ka gan shi? Yace yana cikin nan. Ya na ga takalmansa a hannunka? Cewa ina fito da su in dinga nuna wa mutane, duk wanda ya ga takalmin nan zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Ai sai na Umaru da an hautsina masa ilimin sa a ran nan, da yadda ki ƙirjin Abu Huraira sai da ya faɗi. Saboda ya ji a can ana maganar inna Allaha shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum, a ce ma fa yaqtuluna wa yuqtaluna. Yau an yanke wannan hanyar, an ce ka kalli takalmin nan ya isa. To saboda haka duk wannan abubuwa jama'a, shugaba shi da Allah ya yi shi, ya yi shi abin girmamawa ne kawai. Ya yi shi abin girmamawa ne, abin azzamawa ne, kuma bai ba da dama ga wani ɗan adam ya yi wasa kuma wai ya ƙyale shi. A baya kyalewa, baya kyalewa ko? Tun da kafirai suka ce in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas samai. In dai shugaba Muhammadun nan da addinin da ya zo da shi gaskiya ne, to zubo mana da ruwan wuta. Ko? Ka zubo mana da ruwan wuta. Haka suka faɗa. In dai shugaba gaskiya ne, to ka yi ruwan wuta don mu gane gaskiyar ne shi. Malam kaji me Allah ya ce? Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Wai in zubo ruwan wuta, in ji Allah, in ji yake gaya wa shugaba, wai sun ce in kai gaskiya ne in zubo ruwan wuta daga sama. Yace to ka gaya musu ba komai, amma dai ni ba zan iya yin azaba ina kallon ka ba. Azaba in kareraya mutane, in sheƙe su, in kashe su, sai irin su Annabi Nuhu da ya ce Allah ka kashe su, ya ce in kashe su, ya ce eh, to ƙera jirgin ruwa. Yana ƙera jirgin ruwa, Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. Amma kai wai a ce wai idan kai gaskiya ne in zubo ruwan wuta? To ka gaya musu ma kana Allahu li yu'azibahu anta kana nan kuma in yi ruwan wuta ba zan yi ba wallahi. Ba zai yi ina kallon ka kuma in yi azaba ba, ba zai yi ba. To shikenan sai shugaba sai ya fita daga Madina. Yau wa an tafihim ta tashi, ya tashi ya koma Madina. To sai Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. To amma sun ce wai in kai gaskiya ne in zubo wuta, to yanzu kai baka nan, to ai kuma ka bai mutanenka kuma. Tunda mutanenka suna nan, nan ma ba zan yi azabar ba, amma fa an rage ƙarfin magana fa. An rage mata ƙarfi, wanda suka san asirin larabci suka duba za su gani. To shikenan ran nan duk sahabban annabi sun fita daga Maka. Sai Ubangiji ya ce wa ma lahum alla yu'azzibuhum Allah. Wa na kama yanzu?
A shikenan malam, ba sai ga Abu Jahal ana jan kansa ana wurgawa a rijiya ba? Eh? Ba sai ga shikenan aka zo maganar Badar, su sun ɗauka wai ranar kawai za a je a tara Abu Sufiyani ne a karɓi kaya a dawo. Ina, ashe ba wannan ba ne. Wannan magana ce ta cewa in kana nan ba zan azaba ba, amma yanzu kayi ƙaura, to su zo su ga yadda za a yi da su. Ai shikenan malam Kamilu Zati ya ɗaga hannu ce ka kawo mana taimako. Shikenan, istastagi suna rabbakum. Malam, kaji yadda Allah ke magana da annabi? Wannan addu'a fa annabi kaɗai ne shi ita, sai na Abubakar ma yana gefe. Ya ɗaga hannunsa sama, rawaninsa ya sauka, ina kyarma, saboda sahabbansa su 300 ne, su Abu Jahal su 1000 suka fito, su 1000 fa, shi kuma su 300 ya fito da su, kuma ba za a koma ba. Ya ɗaga hannunsa a arish, sai na Abubakar ya ce a nan ya kwance mun tunani, yana kyarma jikinsa ina majajjawa kurun, sai kuma na ga ya kwanta, kuma na ga kamar ya kama bacci. Ya bacci zai zo a nan? Yace can kuma ɗan daƙiƙu kawai na ga ya farka, ina cewa sai huzamul jam'u wa yi walluna, ina kaiwa ina komowa malam. Sai ga Ubangiji yana cewa iz tastagi suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal yanzu na yanke, an sa hannu, yanzu an yanke doka, ga mala'iku 1000 nan za su sauko yanzu. Kaji fa ce yake kuma wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Farin ciki kawai nake so ka yi, ka ji daɗi a ranka, ba wai mala'iku ne za su taimaka ma ba. Ina wane mala'iku? Ya ce kawai waman nasru illa min indil, ni ne zan iya taimakonka, zan turo mala'iku kuma zan gaya musu ya za a yi. Duk fa yana nan karanci a littafin Allah. Allah ya ce da na turo su ba wai kuma cewa ne kawai duk su yi abin da suka dama ba, a'a, iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Da na turo su suka zo suka gaida shugaba, ka san yana tsaye a bakin arish, da wata irin guguwa ta zo, su sahabban annabin hidi suka nemi su tarwatse ga lokacin nan. Yace kar ku dawo, Jibrilu ne ya sauka da rundunarsa yanzu. Ku dawo ku tsaya. Suka zo suka tsaya, suka zo aka zo, Ubangiji ce iz yuhi rabbuka. To billahi lazi duk ilimin ka nan sai ka haƙura, sai dai kawai ka sallama wa annabi, ka sallama masa, ka dinga yi masa salati. In ka shiga wannan gurin salati kawai za ka dinga yi mana. Allah ya ce ka tuna lokacin da ne wahayi ga mala'ikun da na zubo guda 1000, da na saukar da su wahayi ne musu, ce anni ma'akum, ku dakata, ni ma ina tare da ku. Allah fa fasabbitul lazina amanu, ya ce rabon aiki zami, wanda fa baya son shirkan nan fa sai yake sa'ulqi fi qulubil lazina kafaru ru'uba fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Eh, ni ga aikin da zan yi, kuma ga aikin da za ku yi. Bayan shine kuma sarkin ƙarfi fa, amma a halar annabi ce ake mu raba aiki malam, saboda girman sagon Allah. To yanzu wannan kai ya kamata kai mara? So da ka kai masalati idan ka ji hanya ka taho, shine amfanin su khalifa, ka tambaye su menene nan shugaba ya ce a yi, me shugaba ya ce a yi a nan. Idan wani hautsini ya zo, ka tuna da shugaba. Allah ya bar shi ne don arzikin bayi, shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahi duk da bayi suka manta da shi sun shiga hanyar wuta.
Bawa duk sanda i nesa da annabi ya yi nisa da rahama Allah. Haka kuma Allah ya shirya, ba kuma za a canja masa ba. Allah ƙara mana sansa, ka ƙara mana imani da shi. Allah ka sa mu bi shi yadda kake so a bi shi. Allah kar ka sa mu kauce masa. Allah kar ka sa mu saba masa. Allah ka sa mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu tashi da shi. Albarkacinsa a gurin Allah, dan ya ce inna ma tus'aluna fil qabri anni. An kun shiga kabari ni za a tambaye ku. Nan ku ka san wannan duniyar sai da na Sa'adu ibn Rabi'i, ka ji abin da ya ce. Ya isa wannan bawan Allah, an sheƙe shi malam a filin Uhudu. Da aka zo za a ɗebe waɗanda suka yi shahada, a cikin jini aka same shi. Suna zuwa kansa, ya jikinka? Ya ce a'a ba jikina ba, ya shugaba Muhammadu yake? Yana nan lafiya. Sai ce to ku taimaka min, abuliku min salam, ku kai mun gaisuwa, ku kai mun gaisuwa. Ya ce to kun ga raina fita zai yanzu, zan doshi lahira ne yanzu. Na tabbatar yanzu inda na dosa lamarin annabi ne a can. Ku mun bakku a duniya, mu mun yanki hanzari. Kar ku yadda wani abu ya taba shi muddin kuna kiftawa a duniya. Haka ya gaya musu, yana faɗan wannan ya koma ga mahaliccinsa. To yan uwa, wannan shine shugabanmu. To shine wannan rafu'u zikir da Allah ya bashi, shine zafa ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi. Kowa ya matso da kansa ya ɗebi arzikin annabi ya bar arziki a inda yake. Saboda haka mun gode wa Allah. Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Allah ka sa mu sallama masa. Allah ya Rasulallahi wajjahatu wujhati, inda halifa ya karanta mana yanzu, fa kulli dahara in aridun arab. To muna roƙon albarkan manzan Allah, muna so mu ci albarkarsa. Muna so mu ci albarka annabi. Idan har ka masalati, kai masalati, kai masalati, za ka ga wani ulumin da waninka ba zai ga wannan ulumin ba. Allah ƙara mana imani, ya ƙara mana sonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu ko shakka yanda gurin nan ya nuna.